So a gurguje da kamar duk abin da ya kamata a ɗan faɗa, Musa ɗan faifa ɗan yi point point ɗin abubuwa ɗin ya faffaɗe su. To na ga da ba buƙatar ma dai sai na ce wani abu. So amma dai akwai ɗan topic, ɗan magana zan yi kaɗan, wanda daidai lokacin da su Musa suka isa Zaria, sun shiga da asubahi ko da sassafe. Da daidai lokacin ne kuma muna, me yake da suna, muna Fambeguwa don muna bayan su. So I'm sorry, muna Fambeguwa. So amma kafin nan, tun muna hanya muke samun labarin yadda waƙoƙin suke tafiya. Akwai da ke akwai ɗan da tashi daga Abuja, Abdullahi Sabati, shi ya riga ya shiga tun da rana. So da ya isa, ko lokacin da ya isa, shi ma ba daman tsayawa Husainiya, sai suka wuce Gyalle su. To yana Gyalle su, duk muna da yin waya da shi. Lokacin yake cewa to yanzu dai abu yayi ƙarfi sosai, dan hatta kai ga Hamza Yawuri yayi shahada. To yana kan bamu bayani duk lokacin muna tafiya da ke nake tuka mota din lokacin. To time time da haka shi yake samun dama ya kira ni, ni ba tunda ba mu tsaya ba. Har ya kiran da yake bin labarin, shi ma yanzu an harbe shi a hannu ɗaya, amma dai an ɗaure, yana da ƙoƙari yana ɗan jifa da hannu ɗaya ɗin haka. Amma dai gaskiyar magana yanzu gidan Harisa ma ya cika da shahidai. Ita subhanallahi. To Allah ya ba mu sabati. So muna kan dai tafiya haka, kamar dai dan wajen misalin ƙarfe 4 ina ga mun kai kamar Anguwan Bawa. Da ke lokacin ba ta'addanci kamar yanzu, ba su kirkiri ta'addancin yayi yawa ba. Dan na san bana manta mun bar nan garin kamar ɗaya saura ne haka muka kama hanya. So muna Anguwan Bawa sai ke ce lalle an ƙara harbin sa, yanzu ma an ɗauke shi ne, shi ma ba zai ma iya komai ba. Wannan ma yanzu wani haris ne ya ɗan kara mashi wayan yake ɗan bayani. So in dai muna buƙatar bayani kawai mu kira wayan, amma ya bada wayan a hannun wani haris. To dai lokacin muna Anguwan Baya, daga Anguwan Baya mun ƙarasa mun je Fambeguwa, asuba ta shine Musa Waƙiya ya kira mu. Sai ke ce kuna ina? Muka ce ga mun bar Fambeguwa mun kama hanya. Ce to yanzu lalle dama za mu shiga Darar Rahama. To amma yanzu Darar Rahama an kawo sojoji sun cika gurin, suna shiga kenan. In kun zo kar ku shiga gurin, ku wuce. To muna tafiya ku daidai lokacin da ke hanya tana ɗan dama dama, tafiyan dama ɗan mintuna da ba mu kai awa 1 ba sai ga mun zo. Daidai lokacin da muka zo Dambo ɗin nan, mun samu mutanen gari sun cika a bakin titi suna ta kallo. Already lokacin sojojin sun ci gaba da kashe yan uwa a cikin Darar Rahama. To da muka zo sai muka ga to kuma can gaba an bamu labarin sun sa cikin point. To muna wuce bakin Dambo ɗin akwai ɗan wani ƙauye gaba, sai muka shiga gari, sai muka shiga gurin, sai muka ɓoye. Da ke motoci biyu muka tafi, da mota na da motan Ali direba, sai muka ɗan saka su a gurin. To mun ɗan caccanza, sai muka to duk abin da za a yi yanzu mu caccanza alami, kowa ɗan caccanza kamanni, saboda mu sanya za a yi mu kai ga Gyalle su, tunda Darar Rahama ba ta shigo ba. To Gyalle su ne muke ganin alamun zai iya, za ka iya ɗan kukuɗawa ka samu guri da za ka iya isa. Tunda kamar yadda Malam Musa yake faɗa, lokacin da suka waye gari ba motsin kowa. To akwai abin da su jahiliya suka yi amfani da shi domin ƙara tsorata yan uwa ko kuma rage tasirin yan uwa. Saboda kamar ire-irenmu da muka zo da safe, to mun an fara yawa, sai zamanto gabar da yamma, kudu da arewa na Gyalle akwai yan uwa. Har an fara tunanin to yanzu ya za a yi, ana tunanin a yi kukan kura, ana duk dai kowa da irin shawarar da yake baro. Dai lokacin da na ga muna tsaye, Malam Kasim Umar ya fito, yanzu na ga sun dan gana da wasu yan uwa na ba da saƙonni da haka. To sai bayan Malam Kasim ya abun nan, to abun da suka yi tasiri suka hanga su jahiliya, sai suka yi amfani da munafukan cikin mu da kuma nasu da suka sako a cikin mu, sai aka fara da faraganda, ai an fita da malam. Muna nan ne lokacin da aka cilla ma gidan malam wuta, su jama'an gari suna ta kabbara, suna ta ihu, suna dariya, kai ka ce tankar an ci wasan ƙwallo. Duka muna nan kusa da bakin abin ɗin shiga Gyalle su ɗin. To amma ba dama ka shiga. Dama tunaninmu tim ɗin da ake haɗa yan waya za a yi kukan kura ta can su shigo, ta nan shiga, ta nan shiga. To sai aka ce an riga an sai ka fara amfani da farfaganda, an fita da malam, an fita da malam, ai ba malam, ai ba malam, an fita da malam ɗazu. To wannan yasa sai ka kowa jikinsa sai sanyi, tunda already shahidai an riga an yabi shahidai da yawa. To kuma dama already kowa zai bada rayuwarsa ne saboda malam din. Tunda an fita da malam, ya kamata a yi? Kawai sai a watsi. To ashe su malam suna nan a ciki. So ba mun dawo mun koma can, muka samu wani masauki da a can, ba zan iya, ban san anguwar ma gaskiya ba zan iya sani ba. Wani dan wani da haka dan garin ya jagorance mu, mun je mun taru da wasu yan uwa da aka dan an harbi wasu dai, muka da ebo wasu haka a mota. Mun zo muna tsaro da su har la'asar, sai ake ce mana a'a, malam fa yana na ce a'a. To mu ma a junan mu sai muka kama jayayyar cewa lalle an ce an fita da malam. Kaga sun yi galaba, sun raba kan yan uwa. In kana ƙoƙarin kai wani abu zai ce an fita da malam babu.
So a nan darasin nake son bar shine yadda jita-jita ke tasiri. Yana da gayar muhimmanci yan uwa a kula da wannan. Don ba dan Allah na tura, to haka dai Allah ɗan ya shirya, amma na san dai lokacin da ake wannan ƙoƙari din, to da an sake sabon fafatawa ne, tunda yan uwa dai dan gwargwaro an shishigo sosai, wanda suka kwana a hanya ire-iren mu duka an zo. Duk da kamar yadda Malam Musa yake faɗa, an kwana a hanya ba abinci ba kaza kaza, amma ba ta magana cin abinci muke ba a lokacin. Ba kamata na shan ruwa ballantana abinci. Kawai haƙurin mu shine ya za ka kai ga Gyallesu, tun da an ce sun kiyaye sun shaharantar da kowa, to amma ba a buƙata kai ga malam. To wannan abin da ya kawo ya rage tasirin yan uwa da karya ma yan uwa gwiwa da tunani shine an riga an fita da malam. Sai suka ci gaba da wannan jita-jita. So yakan sai yan uwa ka ci gaba da sulalewa ko ina, ko wani gefe kuma duka sai yan uwa suka tafi, suka watse. Kowa ya kokkoma, aka kokkoma masaukai, wasu masu kama hanya sun kama hanya sun tafi, tunda ana tunanin cewa yanzu an riga an fitar malam, sai dai abin da zai biyo baya na jana'iza ko ya za a tsara, kamar yadda ma Musa yake faɗa, akwai tunanin ba an gama waƙen za a zo a yi ƙoƙarin yin jana'iza din. So wannan dai a gurguje abin da ya faru a Zaria, kamar ɗan ganin idan mu kenan a taƙaice, ko abubuwan aka yi muna gurin da wanda muka gani da kuma wanda muka ɗan, tunda ba mu samu shiga ciki ba, amma waɗansu wanda suka ɗan fito sun gaggaya mana, tunda wasu an ɗan harbe su sun samu sun ja sun shiga. Ko a cikin Gyalle suna akwai masu ɗan tausayawa. Dan lokacin da dare muna can mafaka, Sadiq sai bai san ma muna gurin ba, Sadiq nawa shine shi ma ya zo da ɗan dai kurje kurzansa, ya ce su sun ɗan ja sun shiga wani gida ne. So ƙarshe wasu matan gida suka sa su ma suka ɓoye su a gindin gado. To kaga ko a anguwar lalle akwai waɗanda su sun ɗan tausaya kaɗan. Akwai munafukan da kuma kana shiga ma za su ingizo ka, su ma nuna sojojin ga ka harbe ka. To lalle wanda suka ɗan samu raunuka, suka ɗan samu fakewa wasu gidajen suka fito, to suka ɗan babba mu labarin dai dan gwargwado muna tattare da haka. So wannan dai a taƙaice sakamakon dai lokaci, kuma abubuwan faɗa a waƙen tsinanne Buhari suna da yawa, sai dai kawai iya mutum ya ɗan fafaɗi ɗan abin da ya fafaɗa a taƙaice. So wannan a taƙaice kenan dai abin da ya shafi Gyallesu da me yake da suna Dar Rahama. So Dar Rahama lokacin da zamu dawo still sun ƙara sa checking point sun tare, ba dama kai gaba, ba dama ka dawo baya. So suna tunanin Dar Rahama din ma already tun da shi ya ɗan shafi kamar daji, sun tsau sun mungun ɗaukan targeting akai, saboda kusan tunanin su duk wanda ya gudu sun sharantar da shi. To yanzu kar a kawo, saboda kura ne ga kwaɗayi ga tsoro, su suna son su kisa, amma da ke Yahudawa ne kuma suna tsoron su ji wani motsi, duk da gasu da muggan makamai da tankoki da komai, amma ba za son su ji alamun wani motsin yan uwa, suna kamar za a sake za a abin za a kai musu hari ta wurin. So lokacin sai suka sa checking point akan titin, ba motar za ta wuce, hatta mota da mutanen gari ma sun dakatar da su da zirga-zirga a gurin, balantana ko yan uwa. Sannan kai gaba kuma ka sake zuwa ta Dambo ɗin nan ma sun sa checking point ɗin, ba dama ko da kafa ko da keke ko ba dama ka shiga hanyar Dar Rahama. To mu lokacin da muka zo sai muna tunanin to ya za a yi mu fita. Muka zaga, to muka samu wani, gaskiya ba zan iya sanin hanyar da aka bi da mu ba. So ban san ta hanyar ma da muka dawo ba gaskiya. Nan dai a taƙaice kenan insha Allah abin da ya shafi Zaria.